Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan umarni da mahaliccinsa ya bashi, ya yi haƙuri, haƙurin da babu wani annabi kafinsa da ya yi irin wannan haƙurin, har sai da mutanensa maƙiya waɗanda suke adawa da shi suka haɗa hannu guri ɗaya suka harbe shi harbin mutum ɗaya, harbi irin na haɗin kai a yi wa mutum taron dangi. Gaba ɗayansu suka tsayi akan cewa da'awa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita zuwa ga Allah ba za su batta ta shura ba, ba za su batta ta motsa ba. Duk abin da za su iya aikatawa na gaba da yaƙi da cutarwa sun aikata ga shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana bayyanar da abin da Allah ta'ala ya umarce shi cikin faɗinsa: fasda bima tu'mar, ka bayyana abin da aka umarce ka. Ya kuma tsaya akan jihadi da kuma yaƙar makiya Allah, yana mai haƙuri akan duk abin da yake gamuwa da shi akan wannan tafarki na daga cutarwa, har sai da Allah ta'ala ya tabbatar masa da daula ta musulunci. Allah ta'ala ya bayyana addininsa, ya ɗaukaka shi akan sauran addinai. Allah ta'ala ya ɗaukaka al'ummar manzon Allah akan sauran al'ummai, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sannan Allah ta'ala ce: wala tasta'jil lahum, ai kakka gaggauto wa su wa'annan masu ƙaryata ka da suke gaggauto wa kansu azaba, suna cewa idan abin da ka zo da shi gaskiya ne, to ka roƙan mana Allah ya mana ruwan duwar wasu. Maimakon su ce idan abin da ka zo da shi gaskiya ne, ka roƙan mana Allah ya shirya mu, amma sai suka faɗi wancan saboda wautarsu da jahilcinsu. To wannan kar ya sassauta ka, kada abin da suke faɗa ya sanya ka kai musu addu'a ɗin su sassauta. Talala aka yi musu, gadar zare ce. Sannan kuma duk wani abu wanda yake mai zuwa ne, in dai Allah ya kaddara zai zo, to a kusa yake. Annabinmu mai girma, Allah ta'ala ya jarrabe shi da jarrabawa masu yawa, sai kuma ya yi haƙuri kamar yadda ‘yan uwansa wayancan ulul azmi suka yi haƙuri. To idan muka bibiyi siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu same shi haƙiƙa ya sami almihan wa shada'id wal ahzan. Akwai ɓacin rai da ya gama da shi, da jarrabawa da tsanance-tsanance. Wani lokaci za ka ga azabtarwa ce ta mutanensa, shi aka yi wa a karan kansa, wani lokaci ɗaya daga cikin sahabbansa, wani lokacin mutuwa ta waɗanda yake so, wani lokaci shahada ta waɗanda suke masu taimakonsa. Da yawa da yawa daga irin waɗannan annabi duk ya gamu da su. Daga babi na misali, Urwa yake cewa Aisha radiyallahu anha ta yi ruwaya, ta ce wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaita, Aisha wata ran ta tambaye shi, Allah ya kara mata yadda, ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda abin da ta ga ya sha na wahala a ranar yaƙin Uhud, ta ce masa: hal ata alayka yawmun kana ashaddu min yawmi Uhud? Wai ka taɓa gamuwa da wata rana wacce ta fi maka tsanani fiye da ranar yaƙin Uhud? Annabi ya ce ƙwarai kwa, ai mutanenki na riski, na haɗu da fitintunu daga mutanen naki na Quraishu fiye da abin da na riska a ranar Uhud. Ai abin da mafi girman abin da na riska a tsakaninsu yawmul Aqaba, ranar Aqaba, da na zo na kawo musulunci ma ba su karɓa ba, sai kuma na tafi Ɗa'if gurin Hawazin da Thaqif, na je na kai musu musulunci. Da na kai musu musulunci sai bisa amsan ba. Da bisa amsa ba kuma na nemi su rufa min asiri, kar su faɗa wa Quraishi cewa na tafi gurin Ɗa'if, tunda akwai ɗan wato rashin fahimtar juna tsakanin Ɗa'if da Quraish. Idan suka ji haka za su ce to na tafi zan haɗa kai kuma da abokan gabarsu a dawo kansu. Amma duk da haka sai da labari suka fitar da shi. Na kuma dawo akan hanya, bayan an sa ƙananan yara da bayi da mata sun min atile atile, an jajjefe ni da duwatsu har jini ya fita. Na taho ina mai baƙin ciki a fuskata, ban ma san kaina ba sosai, har sai da na zo wani guri da ake cewa Ƙarni Tha'alib. A wannan Ƙarni Tha'alib ɗin na dawo hayyacina. Amma da na ɗaga kaina sai ga wani girgije a sama ya min inuwa. Ina duba cikin girgijen sai na ga mala'ika Jibrilu. Sai ya kira ni, ya ce Allah ta'ala ya ji abin da mutanenka suka faɗa maka na cutarwa, ya ji kuma abin da suka yi maka raddi da shi da ka kai musu da'awa. Allah ta'ala ya aiko maka mala'ikan da ke kula da duwar watsu don ka ba shi umarni cikin abin da kake so, shi kuma ya aiwatar. Sai ku mala'ikan da yake kula da duwar watsu ya kira ni, ya yi min sallama, ya ce ya Muhammad, Inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka, Allah ya ji maganar wa'annan mutanen na cutarwa. Wa ana malakul jibal, ni ne mala'ikan da nake responsible na kula da duwar watsu. Allah ya aiko ni, ka umarce ni abin da duk kake so na aiwatar cikin mutanen nan. Kai idan ka so in ɗaga dutse, wannan duwatsun ƙwaya biyu da suke kewaye da Makka, idan ka so in ɗaga su, akshabai ne, in kifa wa mutanen nan, in dankwafe su, in rufe su, in danne su da wannan dutsen, in ka so zan yi haka. Sai manzo Allah ya ce bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim, ka ba su, ina fatan Allah ya fitar daga tsatsansu manya abudullaha, wanda zai riƙa bautar Allah wahdahu shi kadai, wala yushriku bihi shay'a, wanda ba zai dinga yi wa Allah shirka yana hada shi da abokin tarayya cikin bauta ba. Ina fatan haka. To wannan shine haƙurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To haka nan Abdullahi ibn Mas'ud, yayin da jama'atul mustahzi'in, wayanda suke wani tawaga ne, wani group ne, an san su, sun fi cutar da manzon Allah a al'ahadul makki, a lokacin yana Makka, sun tattaro kansu, ba su da kirki, sun yi fice, duk wani abu da za su yi su cutar da shi ko su yi masa izgili sai su har aka laƙaba musu jama'atul mustahzi'in, group ɗin masu yi wa manzon Allah izgili. Ana zaune sai Abu Jahal, wanda shi kuma a cikinsu ma shugaba ne, sai ya ce musu wane ne a cikinku zai je ya ɗauko mahaifa akan jujin bolar gidan suwa ne, ya sanya wannan mahaifar raƙumin a bayan annabi, mahaifar raƙumi idan ya yi sajada sanda yake sallah a ɗakin Allah Ka'aba. Wanda ya fi kowa shakkiyanci, wanda ya fi kowa rashin arziki da tsiya, sai ya ce shi ne. Sai ko ya je ya ɗauko mahaifan nan, ya zo ya saurari annabi, sai da ya sajada, sai ya zo ya sa masa tsakanin kafaɗinsa. Bin Mas'ud ya ce ina kallo, ba ni da ƙarfi, da ma ina da iko da sai na hana. Sannan kuma sai suka kyakyace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dariya, sashin su ma yana kekkewayawa, yana murna, suna buga kafa a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana mai sajada, bai ɗago kansa ba, har sai da Fatima bintu Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai radiyallahu anha ta zo ta ture wannan mahaifar daga bayansa. Sannan annabi ya ɗago kansa daga sajada, ya ce Allahumma alaika bi Quraish, Allah ga ka ga Quraish, Allah na bakka da su, ya faɗa sau uku. To wannan addu'ar da yayi, kaga ai ba duk Quraish ne suka yi ba. Hakan sai yayi wa Quraish zafi kuma duk Quraish fa shakka alaihim if da'a alaihim. Quraish suka ga to ai wasu ne, wasu daga Quraishin su ma ba su yadda ai abin ba. To da annabi ya ga Quraish kabilar gaba ɗaya ta damu, wasu zababbun mutane ne shakkiyai suka yi aikin, ba duka kabilar ba. Annabi ya ga damuwarsu saboda su sun san su Quraishu in dai an yi addu'a a wannan garin na harami to mustajaba ce, duk da shirkarsu sun san da haka, sun san ƙasa ce Ummul Qura, wannan haramin kuma wani guri ne wanda yake da hurma, yana da matsayi a gurin Allah. To da annabi ya ga damuwarsa sai ya ce to Allahumma alayka bi Aba Jahal. Yanzu sai ya ambaci suna kuma sunan wa'anda suka yi, ya ce Allah ga ka ga Aba Jahal, wa alayka bi Utuba bin Rabi'a, Allah ga ka ga Utuba da Shayba bin Rabi'a, da Utuba da Shayba duk ƴaƴan Rabi'a ne, wal Walid bin Utuba, ga Walid shi kuma dan Utuba. Sannan ya ce ga Umayyah bin Khalaf, Allah ga ka gashi, ga Uqbatu bin Abi Mu'ayth, ya ambace su, na bakwan ne rawun ya manta. Abdullah bin Mas'ud ya ce ya rantse da wanda ransa ke hannunsa, wa'annan wanda annabi ya ambata gaba ɗayansu na gansu sar'a, an mamake su a mace, an yi kace-kace da su ranar Badar, kuma ana jefa su fil qalib, ai qalibu Badar. Dukkanin su wanda annabi ya wa'annan addu'ar, da Utuba da Shaiba da ƴaƴan Rabi'a da Alwalid bin Utuba da Umayyah bin Khalaf da Uqbah bin Abi Mu'ayth da Aba Jahl, ba wanda ranar Badar ba aika shi lahira ba. Al-Imam al-Bukhari shi rawaito wannan. Ya manzan Allah, ya ƴan uwa, mutuna hakurin manzan Allah salawatullahi wa salamuhu alai sanda mutanensa suka fitar da shi daga inda aka haife shi, garinsa, ba don komai ba saboda ya ce a kaɗaita Allah cikin bauta kawai shine, ba don komai ba dan ya ce shi jakada ne daga Allah, ba don komai ba dan ya ce bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa wanda za a yi hisabi. Sun fitar da shi don hikidi da hasada. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya fita, da ya je wani guri da ake cewa Hazura, daidai kasuwar Makka, sai da ya tsaya a gurin, ya kalli garin Makka, ya ce alimtu Ni na san ke Makka, annaki khairu ardillah, ke ce mafi alkhairin ƙasar Allah gaba ɗaya a duniya, ba ƙasar da ta kai ki alkhairi. Wa ahabbul ardi ila Allah, na san ke ce ƙasar da Allah ya fi so a duk duniya. Amma haka ya haƙura, ya ce walaula, da ba dan anna ahalaki, mutanen cikinki, akhrajuni minki, sun fitar da ni daga cikinki ba, ma kharajtu, da ba zan fita ba. Amma haka ya haƙura ya fita. To amma da ya yi haƙuri, wanda al-Imamu Ahmad shi ya rawaito wannan a Musnad, al-Imamu al-Albani kuma, a Sheikhul Albani ya inganta shi. Amma da ya yi haƙuri, daga ƙarshe sai abin kuma ya zama Allah ya bashi fatahu Makka. Ya yi haƙuri akan abin da ya same shi, ya yi haƙuri akan abin da ya samu sahabbansa, sai haƙurin ya zama masa nasara, haƙurin ya zama masa izza, haƙurin ya zama masa kuma at-tamkin, ya samu dama a ban ƙasa har addini ya yaɗu. Gashi alhamdulillah, muna ambatan Allah, muna kaɗaita shi, muna yin salati, muna yin sallama ga manzon Allah, muna masu ƙudiri da duk abin da manzon Allah ya kawo ya ce wannan zuciya ta ƙudure shi, kuma aiki ya gasgata wannan ƙudurin. Salawatullahi wa salamuhu alai. Ibadallah, yaqulu Allah jalla dhikru: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alaihi: man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.